Wallahi yana yi waƙar iskanci. Wallahi ban taɓa yin waƙar iskanci ba ko? To wallahi sai na fara. Wallahi tsindir mata za su. Wallahi sai na yadda Davido suke, "Yeah, give me the money, yeah." Shi da Olamide, na rantse da Allah ni ma yana yi waƙa tsindir da mata da ɗan pant. Wallahi sai na yi this time ba, wallahi sai na yi. So za ku ce na gaya muku. In ba haka ba, maganar Soja Boy ai shine magana ai. Maganar da Soja Boy ya kawo shine magana. Mawaƙanmu na arewa ba ku da aji, ba aji, ba kuɗi. Davido, mai Davido ya kiyaye wai ina ruwan ni da wani Davido? Ni wani Davido ba shi da abin da zai ban. Duk abin da ya ci shi ina ci. Don uban shi a zaune ne ai bai sai ci naman zabo guda 30 ba ko? To bai ce ci zabo guda 30 ba. Haka duk abin da ya ci wallahi zan iya ci. Da ya fi ni kuɗi yo, amma dai in ya fi ni kuɗi da gaske ya tafi da kuɗin lahira. To ni ba ruwa da wani Davido, amma abin da yake mana zafi a nan shine mawaƙanmu na arewa ba su da value, ba a biyan su, ba a biyan su. Wallahi sai mun kai ni da Soja Boy ma za mu yi waƙar. Ni ban san wani Davido ba saboda bai rabe ne yawa baya so na bana kuma san. Kun ce ana shari'ar musulunci ta mini wai maganan Davido ya shigo Kano. Ina ruwa da Davido? Ina ruwa na? Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Babu ruwa na. Bayan da za a yi ni a matsayina na Hausa Fulani bai rabe ya so ni ba, kuma yanda za a yi so bai rabe. Bai rabe ni a matsayina na Hausa Fulani ba, G Fresh Alamin, the Kano State material, ni ba zan taɓa son bai rabe ba saboda na san baya so na. Na san baya so na, na zauna da su, deep down ba sa son mu. So bai rabe bai isa ba. Wai abin da yana ban mamaki, wai da wai matanmu na Hausawa, wai wasu wanda kana ganin wai wasu mata ne masu mutunci, wanda kamar suna irin yo wai harkan shan kanshi to our arewa celebrity, zaka ga wai mace tana forming ita babban mace, kana lafiya lafiya lau wallahi, amma wai sai ga suna bin Davido da gudu, sai ga Davido, Davido, Davido. Wallahi tallahi za su ci umarin uwarsu. Shi wanda ya yi wannan kudinsa ne, ni babu ruwana. Yawa kudinsu ne, ni babu, ba kansu nake magana ba. Kudinsu ne su da suka kashe wa Davido kuɗi. Amma unfortunately a ce mawaƙan arewa ana ba a wannan show ɗin, mawaƙa da ake kirawa ana ba su miliyan 1 500,000, miliyan 1 500,000, suna nagode. Davido miliyan 40 ma ana roƙon shi, ana roƙon Davido over 40 million to bring Davido to Kano. To tunda haka ne za ku ga iskanci, za ku ga iskanci. Ba dan iska kunnen Davido ba huje yake ba. Yanzu ni na kunne na huje ni saboda Hausa Fulani ne, za ku ce min ni dan iska ne ko? To wallahi za ku ga waƙar iskanci. Akwai waƙar da zami yan comment section ku za ku ma faɗi sunanta. Wallahi yana waƙar iskanci. Wallahi ban taɓa yin waƙar iskanci ba ko? To wallahi sai na fara. Wallahi tsindir mata za su. Wallahi sai na yadda Davido suke, "Yeah, give me the money, yeah." Shi da Olamide, na rantse da Allah ni ma yana waƙa tsindir da mata da dan pant. Wallahi sai na yi this time ba, wallahi sai na yi. So za ku ce na gaya muku. In ba haka ba, maganar Soja Boy ai shine magana ai. Maganar da Soja Boy ya kawo shine magana. Mawaƙanmu na arewa ba ku da aji, ba aji, ba kuɗi. Davido, mai Davido ya kiyaye wai ina ruwan ni da wani Davido? Ni wani Davido ba shi da abin da zai ban. Duk abin da ya ci shi ina ci. Don uban shi a zaune ne ai bai sai ci naman zabo guda 30 ba ko? To bai ce ci zabo guda 30 ba. Haka duk abin da ya ci wallahi zan iya ci. Da ya fi ni kuɗi yo, amma dai in ya fi ni kuɗi da gaske ya tafi da kuɗin lahira. To ni ba ruwa da wani Davido, amma abin da yake mana zafi a nan shine mawaƙanmu na arewa ba su da value, ba a biyan su, ba a biyan su. Wallahi sai mun kai ni da Soja Boy ma za mu yi waƙar. Ni ban san wani Davido ba saboda bai rabe ne yawa baya so na bana kuma san. Kun ce ana shari'ar musulunci a Kano ba? To a Kanan ake kawo babban dan iska. Kun ga dama kunne na huje yake ko? To yanzu gashi na kunne na na daɗe, na kai shekara 2 ban sa dan kunna a kunne na ba. To yanzu na dawo. Yau tunda yan iskan aka fi so, zan dawo dan tantagariyar iskanci na zai ƙara daga matsayin digiri 16 zuwa digiri 850. Bari in gaya muku, ba garin Kano din ba ne? Eh, in wani garin ne ma ya ce a ai ba garin Kanan ne, kuma wanda suka kashe kuɗin nan Hausa Fulani ne. Alhaji, Alhaji, don't look down. Kai Soja Boy, God bless you. God bless Soja Boy. Wallahi Soja Boy sai kai gwamna.
Wallahi sai Soja Boy yayi gwamna a Sokoto, tunda Soja Boy shi iya kawo wannan motion din ya tankwara mutanen arewa da shi. Har yanzu ana zagin Soja Boy akan irin wannan abu. Look at this, look at this nonsense, look at this nonsense, look at this nonsense. Na hawa live shekaran jiya aka kira ni wai in zo ai collabo, mai collabo da Davido. Na ce nawa za a bani? Lokacin na kusa hawa live na suna eh ai ka zo, suna nema wai su nuna wai Davido din gaban ko zai taimaka. Davido din banza, ni na ruwa da wani Davido. Wallahi in zai wuce sau 1000 ba ruwa, ina ruwa da Davido? I'm a famous celebrity on my own. Ko mutum 10 ne suke so na, alhamdulillah. Ko mutum 10 ne, ballantana ma ƙarya ce. Duk duniya dan bura uban nan kai ya sa Kano State material Jifa Shalami dan bura uban nan kai ya sa.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ma sai dai rigan 5,000, wandon 5,500. Agogo sai na 8,000. Ban taɓa kalla designer ba. Wannan haka yake. Na gode, Abdul Gayya. Ni wallahi duk mutumin da ya taba ni bana tsoron shi, bana shakkansa. That is me. Na uku, inda kake a Abuja, alfarma aka maka wanda ni ma mai muku maganan nan, in ina son wannan alfarman an min shi ya kai son uku, amma naki saboda menene? Ina nan lafiya a inda nake, ba gidan haya nake ba, gidana nake. So sanadiyan advert aka baka gidan da zaka zauna a Abuja na 2 years, kuma gidan har gobe idea G Fresh ya je ya yi mun. Ba ka gan yadda na yi bidiyon sabon gidana ba? To ya je ya yi mun bidiyo daga falo zuwa kitchen zuwa bedroom, mu kalla inda yake a Abuja. Yau yana getting to one year a Abuja. Kullum a wani kurin kujera yellow yake bidiyo. Kujera yellow in duk sa mishi filter da yake yi, sanda yan comment section sun gane wannan kujera yellow yayi datti. G Fresh, ina kuɗin da kake magana kana da kuɗi? Where is the money?
Yana magana yana da 100 million, bai da 100 million, bai san me 100
Where is the money? Yau shekara 3 na ganka ka je ka yi bidiyo a wani fili, a wani fili, a wani Congo, ka ce kana gini.
million.
Ina ginin, G Fresh? Ni da ban taba nuna fili ba, ka gan gidana lokaci guda kamar diran Yesu Almasihu.
Wallahi.
Ina kuɗin?
Gaskiya ne.
Menene kuɗin? Abincin nan idan ka siya yana mugun burge ka. Mata banda ai in zaka lura kaf a cikin matayen ba su so rabuwan ba. Magana ta domin Allah. Ba su so rabuwan ba, shine ya rabu da shi da su, ni kuma ni na rabu da shi. Me yasa ya kira rabuwa da ni?
And you are his sponsor.
Saboda ya san yana karuwa da ni ne. Sabagen rashin tawakkali, Allah ya albarkace shi da mata masu albarka. Amma daga G-Fresh ya gan ya fara ciyar da matayen nan kuɗin aljifunsan da yake maula saboda bayi da sana'a. Ni sai da Sadiya Haruna na faɗa, idan G-Fresh yana da sana'a ya fito min da sana'arsa. Idan ya ga wannan kuɗin da yake maula sun fara karewa, sai ya ji mace ta fita a ran shi. Wannan mutum kenan. Where is the money? Saudiyan nan ba zan ce mishi banza ba. Saboda wani zaka ji a ce Dubai din banza ko Qatar din banza. Saudiya da ɗan mutane 'yan celebrity ɗin nan suna zuwa su yi bauta. Hassan Makeup ma ya je Saudiya. Amma kai ɗan umuran nan ba a taɓa kallon ka a ciki ba, duk da cewa na san kiran Ubangiji ne.
Saudiya kiran Allah ne.
Amma kuma Allah yana tafiya da abin da yake cikin zuciyanka ne ya cika maka burinka da kuma addu'anka idan kana so ka ziyarce shugaba.
Kiran Allah.
So if I want to talk about this guy,
Ba shi yasa ki ba, ki dan Allah kan ki kalle shi, ki dan Allah.
Yauwa, ga 'yan uwanki waki dan Allah ki ka karanta mana mu ji. Kin ga za mu ma kuma samu ladan ji. Za mu samu ladan sauraro, karanta mu ji. Hauwa, yanda kike yin ga sai masu kallo su fahimta kaman baki iya ba fa.
Iya ba, baran yi ba.
Eh, ina tashi daga bacci kenan, sai na ce na ɗauko wayata. Ya ce ma ƙanwata bari in duba wata waina ake toyawa yau a TikTok. Sai kawai abin da TikTok za ta fara nuna mu sai wannan yarinya. Ba sa muku shi daga farko har ƙarshe ba, irin like Abun kawai dai na dai samu kudu wanda yake so ya kalla farkon shi zuwa ƙarshe, sai ya shiga page ɗin sai ya kalla. Kusan me ban dariya ne a wannan abu? Mutane ba kwa gane kamun Allah. Shi fa kamun Allah nan fa real ne fa. Yarinyar nan, na ga wani bidiyon ta ta fito tana zagi Maimuna. Wai Maimuna ta aure Ramzi. Ai baki giya mana birthday da Maimuna ta yi kwanan nan nan. Sai ta ɗauka wai Maimuna ta ma Maimuna da bidiyo ya kai uku. Ta ce wai sun yi aure da Ramzi ne. Ka duba mana kaza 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 kaza. Sai kawai na kalla bidiyon kawai na yi dariya na wuce. Sai na ga batta. Saboda irin wannan babban, me zan faɗan nan ne, me yake faɗan shi ne? Ƙagin da ta yi mata nan. Ta fa sani fa Allah sai ya musu hisabi da ita. Tun daga duniya ba je ko ina ko ba. Ba Fatiha aka ce ta karanta. Duk ta bi ta dagula lissafi, ta ce wai shi guy ɗin ya zai kira ta jahila. Shine babban jahili, duk mai ilimi ba zai kira ɗan uwansa jahili ba, kin gani ko? To aka ta duk mai ilimi ba za ki kalle mutum ki mishi ƙazzabi magana da baki da hujja, baki da fact a kan shi. Birthday wannan yarin ta yi, birthday ta yi fa. Amma me kika ce? Kin ce aure ta yi. Kin ga kin nuna alama ke jahila ce babban namba ɗaya. Akwai irin magana da baka harban mutum da shi. Sai ka dinga sanin irin kalaman da zai wani fa wallahi gara ya amsa maka ma. Amma wani ya koma ya shiru ya barka da Allah, kamun Allah ba zai kwana nan. Gashi duk wanda aka wulaƙanta ki, aka yi rubbish naki, aka yi nonsense naki a nan. Kwanan ki nawa? Amma ranar kawai mun kalla bidiyon ki ne kawai mun yi shiru, don muka ce za mu mai miki da raddi ba zai miki kyau ba. Wallahi yanda kike ji kike da baki hakan mu muna da shi. Amma muka ce za mu mai miki da raddi ba zai kyau ba. Kawai muka gan ke wuce da Allah, saboda ina ka wani na dube ta wannan kazamiya. Har ki fito ki dinga kazamiya nan ba ɗaya tana magana yau na zuba a bakinta. Wai ki kalle Maimuna ki ce ta aure da Ramzi. Wai aure suka yi fa, haka ta ce ba. Wannan dotiyano ɗin nan. Doti. Kawai dai kallon ta kawai muka yi ranar na wuce kawai. Saboda wanda suka dama miki wallahi tallahi suka ce za su ja da mu. Bakin nan fa muna da shi daidai gwargwado. Wallahi muka fara kamar me ta fara ta ce muka fara tun daga A har Z, ba ma ragama kowane ɗan bura uba. Kawai dai a wani sabuwa ne kawai kana overlooking nashi ne kawai ka dai kawai da fuska ka mai da kai kamar like abin nan. Ta yi ma Maimuna bidiyo ya kai uku. Biyu ni da na aika tare da biyu, waye ke kika ce uku ne ko? Kawai na kalli wani dotiyano kawai na wuce ta. Kawai na wuce ta. Na ƙyale ta. Wallahi. Amma kin gani ba je ko ina duk wanda aka yi rubbish naki a wajen nan. Kullum kuka take kaza ke. Kin ga kin ci wannan? Amma Allah na so ya kama ki, ki sake yin fito ki ma Maimuna bidiyo. Ki ce wai ta yi aure Ramzi. Mace ƴar uwanta ki ce wai sun ɗaura aure. Bai da maganan ko bai dame ni ba musamman masu da na tashi safe na ga bidiyo da dariya ne dariya ce kin ga kawo mu Allah. Baki je ko ina ba na ce karanta Fatiha fa. Ki ma karanta mana, kin ga baki da tabbas ma baki iya ba. Kina ma tunanin ma kika karanta ko error. Baki iya ba ne kawai malama. Din da kin iya ba za a tsare ki haka tsumu tsumu kamar kama kare a kicin. Ta karanta Fatiha kin gagara. Kamar za ki kuka. Kamar za ki haukace. Amma kina da baki kina ce mai ilimi baya zagin wani. Ke kina da ilimi? In kina da ilimi ba za ki arbi ƴar uwanki mace irin wayannan kalaman ba. Ki san kalaman nan yana da girma. Ki ce ta aure mace ƴar uwarta. Saboda neman me? Saboda neman trending. Kawai ki fito kawai ki harbi mace ƴar uwarki da irin wannan ƙazafin. Ko bata ce miki komai, kin ga ba wanda ya miki magana ko? Kin ga kowa kama baki ya shiru yana kallon ki. Wannan kawai da ta same ki ma kawai kin ga aya ce Allah ya sauko miki. Wannan kawai ma ya ishe ki.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.